Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura? To, Allah ya ba mu sa'a. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, ni ne dai naku nan Nura Abdullahi, ni inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. A yau za mu fara da jaridar nan ta Cointelegraph, inda suka kawo labarin cewa a wannan zaman da aka yi na ƙasashen G7, wato sun tattauna dangane da cryptocurrency da ma Central Bank of Digital Currency, wadda dama kafin a shiga taron an mun ji bayanin cewa za a tattauna a kansu, inda amma wato kwamiti na zaman suka nuna, suka jaddada wato goyon bayansu dangane da bunƙasa harkar Central Bank of Digital Currency, duk da ma 'yan sharuɗa da suka ɗan sanya dangane da shi ma harkar Central Bank of Digital Currency ɗin, wadda harkar Central Bank of Digital Currency karɓan shi wannan buɗe ƙofa ne ga shigowar cryptocurrency cikin ƙasar, wadda wannan shine babban burin kowane ɗan crypto, cewa cryptocurrency ta shiga lungu da saƙo a faɗin duniya. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe price nashi ya yi crashing da 65% a cikin 'yan sati 2, sakamakon irin yadda ya ba da damammaki ga whales suka samu riba yadda ya kamata. Wadda ga yadda market capitalization nashi ya kasance, wadda kusan tun 5 May wannan coins ɗin yake zuba, yake ta zuba a market cap nasa, wadda ga yadda transaction da kuma trading volume ɗin ma ya kasance, wato yadda ya ta zuba shi ma dai tun lokacin, tun 5 May ɗin ne dai, wadda ga nan kusan whales 15 waɗanda suka fi samun riba a wannan coins ɗin, wadda lallai sun samu damammaki yadda ya kamata sosai sosai a kan wannan coins ɗin yadda ya kamata, wadda wasu daga cikinsu sakamakon riban da suka samu wasu sun sai da coins ɗin wani adadi mai yawa, wasu kuma sun sake shi ma 100% gaba ɗaya a abin da suke riƙe da shi. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan sabon dokoki na cryptocurrency da ƙasar Hong Kong za ta fara amfani da shi, wato wannan kaman sakamakon alaƙan da ake gani tsakanin ita ƙasar Hong Kong ɗin da shi birnin China, hakan zai iya buɗe ƙofa ga ita ƙasar China ta karɓi cryptocurrency nan ba da jimawa ba, duk da haramta cryptocurrency da ta yi. Sai kuma inda The Crypto Base kawo labarin cewa wannan babban masanin nan kuma babban mai suna Max Keiser ya kira wannan coins na Ripple cewa shit coins ne, wadda ya wallafa wannan a shafin shi na Twitter. Wadda wannan ya bayyana ne sakamakon hukumomi wato na ƙasar El Salvador sun bayyana wannan coins ɗin a matsayin shit coins, da wannan ne shi ma yake kiran wannan coins ɗin cewa shit coins ne, wadda ga rigimar kuma da ake yi yanzu da SEC ta ce wannan coins ɗin ba security ba ne, wadda ana ta yin rigingimu, ana ta yin shari'a dai, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an jima ana ta yi. Ya kamata a ce wannan shari'ar ta zo ƙarshe, wadda mu har mun gaji ma da bibiyan labarin shari'an tasu. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan team na BitBoy, wato wannan crypto YouTuber ɗin nan, sun yi hasashen cewa akwai yiwuwar wannan coins na Litecoins ya ba da riba da percentage 490 a ɗan motsawar da kasuwa za ta yi, wadda wannan bai rasa nasaba ga irin hasashen da suke dangane da gabatowar halving ɗin nan. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa Binance fa ta yi supporting na wannan ƙara tax bond na Terra Classic, sakamakon ƙoƙarin taimakawa wannan coins ɗin da ake da ƙoƙarin bunƙasa shi wajen ya tashi ya gyagije, wadda wannan ai mun ji labari a ɗan wannan satin ma akwai wata exchange ita ma wadda ta nuna goyon bayan hakan, cewa za a ƙara tax bond ɗin daga 0.2% zuwa 0.5%, wadda hakan ake ganin cewa fa Luna Classic zai iya kama hanyar shi ta $1. Sai kuma nan inda Crypto Basics suka kawo labarin cewa wasu whales wanda suke riƙe da Shiba Inu mai adadin ɗimbin yawa sun ƙara kwakwason Shiba Inu wadda ya kai biliyan 121, a yayin da wannan price na coins ɗin ya ɗan fara recovery, ya ɗan fara murmurewa.
Sai kuma na inda da Crypto Base suka kawo labarin cewa wannan sabon project ɗin mai suna Blaze Token sun yi burning na kusan Shiba Inu wadda ya kusa wato biliyan 8, wadda wannan babban nasara ne ga Shiba Inu, wadda dai kusan community da su kansu team ɗin suna ƙoƙari wajen bunƙasa wannan project ɗin wajen ganin a rage supply ɗin, sakamakon supply ɗin ya yi yawa sosai, ana ƙoƙarin wajen a yi ta burning a rage masa, wadda wannan coins yana da future mai kyau. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka ga labarin cewa wannan coins na Complex, wato CFX, ya ba da riba da 16% a yayin da Bitcoin ya ƙara ɗarewa kan darajar shi ta dala 27,000 da 'yan motsi a 24 hours da suka wuce. Sai kuma nan da Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan hamshakin developer nan, wato Buterin Vitalik, wannan matashin nan jajirtacce, ya saki wani sabon game wanda ya yi creating wannan game ɗin tun 2011 mai suna Slasher. Duk da wannan game ɗin bai da alaƙa da cryptocurrency, wato kuma bai da alaƙa da Ethereum, wadda wannan game ɗin aka ce yana da wahala, inda ma taken da Buterin Vitalik yake gaya wa kansa shine yake cewa wato sa'a ta fi koya. Wadda wannan game ɗin ga masu buƙata za su iya danna slasher.vitalik.eth.limo, wato ga mai buƙatan game ɗin. Duk da dai game ɗin bai da alaƙa da cryptocurrency, amma tun da an ce wannan game ne mai wahala kuma mai ɗan daɗi, sai a je wadda yake buƙata sai ya je shi ya yi downloading ya gwada. Sai kuma nan da CoinDesk suka kawo labarin cewa akwai yiwuwar fa bankunan European Union a ba su dama suna hulɗa da stable coins, sakamakon irin yadda wato hukumominsu suke ƙoƙarin ba da shawara dangane da hakan, wadda wannan idan aka ba da dama babban nasara ne ga cryptocurrency sosai sosai, duk da irin ci gaba da discouraging na bankunan da suke na holding na bitcoins da ma mutanen ƙasashen su, wadda stable coins kusan shine ai kasuwan cryptocurrency suke, wadda amma ba su amince da bitcoins ba, su har yanzu suna ɗan discouraging na mutane dangane da holding na cryptocurrency da hulɗa da shi, wadda in aka buɗe stable coins ƙofa, wato shi ma dai a juri zuwa rafi, wataran shi ma bitcoins ɗin za a karɓe shi a matsayin abin da aka amince da shi. Sai kuma na inda Today suka kawo labarin cewa wannan wato burning rate na Shiba Inu fa ya ƙara ya tashi zuwa percentage 2,345, inda aka yi burning na 1.2 billion a rana ɗaya, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa network fa na Ada Cardano yana fuskantar matsaltsalu, inda aka yi wadda yanzu swapping yakan ɗauki kusan minti 30 ma bai yi successfully ba. Wadda wannan gaskiya wato murna dai ta koma ciki, wadda a rannan aka yi ta murna cewa an yi swapping a 'yan mintuna 2, ana ganin ma ya kusa kama network na Ethereum, wadda wannan kuma ta zo ta faru. Lalle akwai yiwuwar su wannan team na Ada Cardano a sake kyakkyawan upgrade ko kuma a sake kyakkyawan dai gyara dangane da shi network ɗin. Sai kuma nan da Today suka kawo labarin cewa to sai a kiyaye, wannan report ɗin ya nuna cewa an ƙirƙiri wasu sabbin coins, wato na madamfara. An ƙirƙiri sabon coins ƙwaya 24 na madamfara wanda an yi launching nasu ma, wadda sai a kiyaye sosai sosai, wadda a kullum ƙoƙarin da ake na wayar wa mutane kai cewa a kiyaye, a daina yi wa coins hawan ƙawara, a bincika ko kuma a saurari bayani daga wadda suka bincika, masana. Kada mutum ya je shi ya shiga coins, sakamakon yanzu kasuwar ta cika da macuta sosai sosai, wadda an ƙirƙiri project da dama wadda aka cuci mutane, wadda a kwanan nan ma akwai wani coins da yake kan network na Arbitrum, kusan sun yi rug pull sun gudu. Ga wani sabon coin, ga wani coins da aka yi akan Core blockchain, wato Core DAO da aka yi mining nashi, shi ma wato sun gudu. Wadda dai scammers sun yawa, wadda suna zuwa su maƙale da manyan project kuma su cuci mutane su gudu. Sai kuma nan da Udo Today suka kawo labarin cewa wasu traders sun ce fa akwai yiwuwar price na Ripple ɗin nan ya koma baya sosai sosai, kafin kuma daga nan sai ya murmure, sai ya miƙe a tafi tare.
Sai kuma nan da U Today suka kawo labarin cewa wannan co-founder na Glassnode ya bayyana cewa fa Bitcoin yanzu fa ya gama gyagijewa, kawai jira yake motsa ya ɗare kawai a ware kawai saura ma su biyo shi a tafi tare. Inda Bitcoin ya ɗan tashi da 2.3% a last 24 hours da ya wuce. A nan muka ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Sai an ji mu a cikin wani shirin. Nagode.